Ci gaban al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu a duk inda kuke. Yau muke tare da marubucin waƙe da waƙoƙi Ahmad Muhammad Talha, wanda aka sani da Karika.
Muna maraba da masu kallon mu, kuma ina maraba da al'ustaza Khansa.
Shi'ir baiwa ce ta Allah. Ba kowa yake iya rubuta shi'ir ba. Muna so ka faɗa mana al'abhur shi'iriya, kuma me ake nufi da su, kuma shin ya kamata a yi sha'iri ya zama ya san al'abhur shi'iriya?
Al'ustaza Khansa, ko gwanata zan ce Khansa, na ji daɗin wannan tambayar taki. To masu kallon mu, Ustaza Khansa ta yi tambaya a bisa ita shi shi'ir baiwa ce daga Allah. Eh sosai, shi'ir baiwa ce daga Allah. Ta yi tambaya daga al'abhur shi'iriya. Al'abhur innan masu kallo, yani ana nufin koguna. Kogi ai shi ne ɗaya, to abhur ina tsammanin da yawa. Al'abhur shi'iriyan nan yani akwai albahar al-wafir, akwai albahar al-basit, akwai albahar al-tawil, albahar al-qasir, albahar al-mutaqarrib. Su ne dai to wanda in ke tunanin sun zo a kai, amma su dai a adadinsu su 16 ne. Al'abhur shi'iriyan nan yani suna sauƙaƙewa mutum mai rubutu ya san wace kafiyar zai iya daidaitawa ya fidda a shi'ir in shi. To sosai yani ustaza Khansa, ka waƙan da kika ce shi mai rubutun nan yani daruri lazim ya zame ya san menene yani abhur in nan, dan ya san wace iriyar kafiya zai dinga fiddawa daga cikin wannan kogunan insha Allah.
Shin rubuta shi'ir yana da alaƙa da maqamat in waƙoƙi, ina nufi al-maqamat al-arabiyya?
Eh sosai ya gwana ta Khansa, ita waƙa tana da alaƙa da maqamat. Ka waƙan da Alhamazani ya faɗa, ya ce kowane tsarin ko kuma kowane shirin in za a yi shi wajjaha shi gun da ya kamata. Kawa ina so ina farin ciki ne a yi a tsaranta shi a gurbin farin ciki, in na bakin cikin ne ma kuma a tsaranta shi a bakin ciki. Ya faɗi wannan zancen a cikin balaka. Yani dai abinda da ake nufi kuma a ƙwaras inno السلم الموسيقي أو الجرس مثلا للشعر ko kuma a ce a waƙe, shine da ake nufi da alaƙar bainin maqam da waƙe. Yani in ban manta ba, ustaza Khansa, ka waƙan da Larabawan ne suke cewa likulli maqalin maqam ko likulli maqamin maqal, yani shine dai ijabar da nake nufi insha Allah.
Shin rubuta shi'ir a wajenka yana da sababi ko tilqa'i ne? Ina nufi da rabbata shi'ir.
A gaskiya ka waƙan da ince ne, ustaza Khansa, kina da zurfin tunani da iya tambayoyi. Ustaza Khansa, na gode shi sosai. Yani shi'ir ni dai a tare da ni yani ba shi da mafari haka wanda za a ce mun. In an ce mafarin masalan kawa abun da zan gani ni da idona, mumkin wannan in rubuta mai tsari sosai, ko kuma abun da nake kallon gani ni a tunane na haka, kawa a ce gulayi, wannan shi ma ina rubuta mai shi'ir. Ko kuma a zo a nemi tambaya daga gurbina a ce mun ya kai mai rubutawa ko sha'iri, muna son ka rubuta mana waƙa da tsari haka da haka da haka da haka, ka saka mana suna haka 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 haka, ka saka mana gari haka, ka saka mana sarki haka. To duk wannan yani ina ganin Allah ya sauƙaƙe mana su insha Allah. To ina tsammanin da ita ce ijabar da kike nufi, ustaza Khansa.
Mumkin ya zama rubuta shi'ir gado ne, kuma yaushe ka rubuta awwal shi'ir a rayuwarka?
Shi a gaskiya ya ustaza Khansa, shi'ir akwai wanda suke Gadon shi. Yani dan saboda ni yanzu na gaban nan naki, babana yana rubuta shi'ir sosai. Yani mumkin a ce na yi gadon shi. Akwai ɗan ɗan ammatinmu, shi ma sha'ir ne. Yani aka ce na yi gadon su sosai, wannan zancen hakan ne. Amma kuma akwai mutanen da Allah yake ba su baiwar rubuta shi'ir ɗin ba sai sun gadance shi ba kullu kullu. Yani akwai wanda Allah yake ɗora musu su, yani ba na gaban su ba su yi waƙe ba, ba su rubuta shi'ir ba, amma su kuma sai Allah ya ba su su rubuta shi'ir. Awwal shi'ir ya Khansa da in rubuta, ni da harshen Larabci nake rubutawa, ba na rubutawa da harshen Hausa. To akwai wani lokaci haka Tijani Musa, alli huwa amir umum al-Hausa bis Sudan, shine ya farganni da cewa innu malu ban rubutawa Hausawa. To shine daga wannan lokacin in fara rubutawa da harshen Hausa. Kuma in ana so ma za a ji baiti ko ɗaya ko biyu haka daga cikin baitukan, Allah ya ce.
Muna so mu ji farin shi'ir ɗin da ka rubuta da harshen Hausa.
To shine waƙen nawa na fari wanda in rubuta da harshen Hausa. A wannan lokacin ya sadafa daga an yi faɗa, lokacin da aka yi faɗa da Hausawa da shugaban ƙasa alli huwa Umar al-Bashir. A wannan lokacin ne da ya hau saman manassa yake cewa wai an taho musu da ƙarya da yawa, an faɗa, an saka musu faɗa tsakanin shi da Hausawa. To he na ari harshen shi na rubuta, nake cewa wai: Hausawa ku kula ku gane, da ni da ku fa 'yan uwa ne. Da na lura da kyau sai na gane, shi maƙiyana ɗan zuga ne. To kar ku ji zancen su dan suna ne, mu taru da mu da ku mu gane, zancen zaman ƙasa na munafukai ne. Da za ku ji zance na ku mutane, masu tsaro na su biyar ne, a gun sarauta har gida Hausawa ne. Ku yi yaƙini ban da shakku ba tunani, da ku nake ji dan ku ne mutane. In kuna kokwanto ku tambaye ni, in tabbatar addini da kyan zama ku ne. Na shaide ku haka lalle zance na ne, na shaide ku haka lalle zance na ne. Wannan ita ce to waƙen ta na fari wanda in rubuta da harshen Hausa.
Gaskiya ka burge mu. Muna so mu ji ƙari inda akwai.
Ustaza Khansa, ina jin daɗi da wannan tambayar taki. Insha Allahu akwai ƙari, yani ba ɗaya ba, ba biyu ba ma. Za mu gabatar da wanda suka samu shiga. Akwai wadda take cewa wai Babu Kamanninta. Ita waƙar sunanta Babu Kamanninta. Take cewa wai ina kiran ku don ku zo ku kalle ta, masoyiyata wadda ni nake santa. Ita ce a zuciyata ina ƙaunarta, ku kalli kyawunta har farin idanunta. Akwai kamun kai cikin rayuwarta, gabas da yamma babu kamanninta. Mun ga ƙasƙantar kai wajen gaisuwarta, ladabi da ba da girma ba na biyunta. A gaskiya ni na yaba da hankalinta, to ina so na ga na riƙe hannunta, da ni da ita mu je wajen iyayenta, su ce Allah ya kiyaye ku kai da ita, su ce Allah ya kiyaye ku kai da ita. To bayan ta farin Ustaza Khansa akwai ta biyu wadda sunanta ita kuma Yaudara. Yaudara take cewa wai ‘yan uwa ku tsaya don ku saurare ni, zan ba ku labarin abin da ya dame ni. To ku ji zance na don ku magance ni, juyin soyayya ne yau ya same ni. Masoyiya da dutsen makirci ta jefe ni, ta sauya ni da wanda tana ganin ya fi ni. Na ganta ina farin ciki sai ta kushe ni, farin ciki na ya juya baƙi har ya shaƙe ni. Na zo da gudu na roƙe ta don ta yafe ni, ta toshe kunnuwanta wai don kar ta ji ni. Na aika ƙawaye na don su fadance ni, tun da ta gansu ta ɓata rai ta shammace ni. Da mummunan labarai suka komo gare ni, har na ji kaman kunama ce ta harbe ni. To ina cigiya ga masana don Allah ku taimake ni. Ina cigiya ga masana don Allah ku taimake ni.
To mun gode. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen wannan shirin namu. Allah ya sada mu da ku a shiri mai zuwa lafiya. To a huta lafiya.
Don ci gaban al'umma.